Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ƙarshen Makirci na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar ya manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Da fatan mun sha ruwa lafiya 'yan uwa, Allah ya karɓi ibadunmu a cikin wannan wata mai albarka, amin. Fadila sai bayan sallar magariba ta farka, da ƙyar ta iya tashi ta zauna, ta shiga kallon ɗakin, babu komai a ciki sai tarkace. Ba ta da halin yin magana, sun rufe mata baki, hawaye ne mai zafi ya sauko mata saboda tsamin da jikinta yake mata. Tana buƙatar watsa ruwa amma babu hali. Haka ta ci gaba da zama a takure tana zare ido. Sai bayan sallar isha'i Nura ya samu zuwa gidan. Ya samu su Gamzaki zaune a falo suna kallo. Nura ya umarce su da su fito da Fadila. Suka fito da ita suka zube ta a tsakiyar falon. Duk da Fadila tana cike da tsoro, bata yarda ta nuna ba, sai murmushin ƙarfin hali ta shiga yi. Nura ya isa gaban ta ya durƙusa ya sa hannu ya cire mata filastar da ya rufe mata baki. Cikin zara ido ya ce, "Ina kika kai Imran? Ina su Baba Habu? Waye ya sanar miki da ni ne na kashe shi? In kina son ki rayu ki bani amsoshin tambayata. In kuma kin zaɓi mutuwa, to ba zan kashe ki ba, amma sai na nakasa rayuwarki yanda ba za ki moru ba." Yawun da ke bakin ta tattaro ta tofa mishi. "Nura, ni bana tsoron mara tsoron Allah. Wallahi ba zan taɓa jin tsoron ka ba. Ina daidai da iskancinka domin ni ma nan da ka gani taurin kai ne da ni. Kuma ka sani ina tare da Imran, tare muka kwana a hotel. Tun lokacin mutuwarsa na san ku ne kuka kashe shi, kai da Farida. Alhamdulillah, Imran bai mutu ba kamar yadda kuka so. Allah ya bar shi da rai domin ya nuna muku ikonsa cewar mutuwa a hannunsa take. Kuma Imran yana nan zuwa gare ku, sai ya far muku tamkar mayunwacin zaki." Wani wawan mari Nura ya sakar mata ya naushe ta a baki, nan take bakin ta ya fashe ya shiga fidda jini. Maimakon ta yi kuka sai ta kyalkyale da dariya. Nura belt ya zaro ya shiga dukanta ta ko'ina. Ƙwarai tana jin zafin dukan wanda ya sa ta fidda hawaye, sai da ya ƙarar da sauran ƙarfinsa sannan ya tsaya yana haki. Fadila ta saki wata dariya tana hawaye. "Nura, duk dukan da za ka yi min zuciyarka kake duka, domin har ka mutu ba za ka samu abin da kake so ba. Imran ba zai mutu ba sai kwanansa ya ƙare. Ko da ko ka kashe ni, ruhi na fansa ce a kansa." Kan bindiga ya buga mata a ka ta sulale a gun ta suma. Kai komo ya shiga yi yana fuzar da iska. Ya ɗauki minti 10 kafin ya ɗan samu nutsuwa kaɗan a ransa. Ya ce su ɗauke ta su maida ta cikin ɗakin su rufe. Haka ya tafi gida zuciyarsa cike da ƙuna. Momi sai ƙarfe 11 dare ta farka ta shiga kalle-kalle. Ta tabbatar a asibiti take. Siririn hawaye ne sako mata, ta yarda da cewa abin da ta shuka shi ta fara girba. Abba yana zaune yana gyangyaɗi, Momi ta kira sunansa cikin dashewar murya. Kamar a mafarki ya ji ana kiransa. Ya farka firgigit ya shiga yi mata sannu. Likita ya kira ya zo ya duba ta sannan ya ce a bata abinci da magani. Abba ya tallafa mata ta yi zaune kaɗan ta ɗan sha tea. Ta sha magani ta koma ta kwanta. A haka Abba ya bacci a zaune, ita kuma ta kasa rintsawa tana tunanin makomarta in ta mutu ba tare da ta nemi yafiyar su Inna ba. Imran kuwa kasa bacci sai juyi yake yi, tunanin Fadila ya damu zuciyarsa. Miƙewa ya ɗauro alwala ya gabatar da sallar nafila. Sai misalin ƙarfe 3 ya kwanta. Cike da tunanin ina Fadila ta shiga. Ammi ce zaune gefen gadon Abba, tana riƙe da wayarta, fuskarta cike da damuwa. Abba kuma yana tsaye yana sanya maɓallin riga. "Hajiya Hindatu, kin zo kin zauna kin tasa ni a gaba da kallo ba tare da kin ce komai ba. Kuma ga dukkan alamu akwai magana a bakinki." Ammi ta ɗago kai cike da fuskar tausayi. "Abban Abdul, lamarin Fadila ne yake damuna. Tun jiya ina neman wayarta ta ƙi shiga. Alhaji, ina ganin tana cikin wani hali. Jiya na yi mugun mafarki da ita wallahi. Yanda na ga rana haka na ga dare. Na kasa rintsa, don Allah ka shiga cikin lamarinta. Kar ka watsar da ita." Wani kallon shekeke Abba ya mata. "Hindatu, na lura so kike mu saba akan Fadila. Kar ki ƙara kawo min zancen ta, na gaya miki ki tashi ki bani wuri tun kafin ki hargitsa ni." Ammi ta miƙe ta soma tafiya, sai da ta isa bakin ƙofa ta juyo. "To ni ina so ka bani izini na bincika inda ‘yata take, tunda ba da cikin shege na same ta ba.
Ba zan iya wofintar da rayuwarta ba. Tana gama faɗar haka ta fice. Abba ya bi ƙofar da kallo, zuciyarsa cike da damuwa. Tabbas ya damu da lamarin Fadila, amma yana ganin har yanzu duniya bata koya mata hankali ba. Amina fita ta nufi ɗakin Abdul ta soma bugawa. Abdul yana cikin shirin tafiya makaranta. Ammi, gani nan, ka buɗe min, za mu yi magana ne. Da sauri Abdul ya kai kallonsa ga Imran. Cikin sauri ya ƙarasa shirin ya isa zuwa bakin ƙofar. Ya buɗe ya fita ya jawo ƙofar. Abdul, har yanzu ban samu wayar Fadila ba, abin ya fara tsorata ni. Ina gudun kar wani abu ya same ta, shine na ce ko za ka iya bincika mana wurin 'yan sanda ko za mu samu labarin ta. Ta yi maganar cikin damuwa. Shiru ya yi na 'yan daƙiƙa. Ni ma abin ya soma damuna, amma ina ganin zan je gidan Anty Aliya. Zan anshi namba Nurse Sa'a dan ƙawar Anty Aliya ce, sai mu ji ko tana can Abuja ne. Yauwa, da ku ka kyauta, ka yi ƙoƙari in za ka makaranta ka biya ka amso nambar. To Ami, Allah ya sa dai lafiya. Amin. Ta wuce tana jan ƙafa, ranta cike da tausayin ‘yarta da bata san halin da take ciki ba. Fadila sanyin asubahi ne ya farkar da ita daga suman da ta yi. Tana kuka sosai, sai dai babu sauti, muryarta ta dishe saboda sanyin tiles da ya shiga jikinta. Sai da gari ya haske tangararau kafin suka buɗe da suka kwance mata hannu tare da bata abinci bisa cika umarnin Nura. Jikinta na rawa ta soma cin abincin ba tare da ta wanke baki ba. Dan rabonta da abinci tun shekaran jiya da suka ci tare da Imran. Tana ci tana kuka domin abincin babu daɗi. Cin yunwa kawai take masa har ta gama ci. Ta kwance ɗaurin da suka yi mata a kafa ta shiga toilet. Da ɗingishi alwala ta ɗauro ta zo ta sanya hijabinta ta zauna ta shiga rama sallolin da ake binta. Tana idarwa sai ga Gamzaki ya shigo yana muzurai. Wani mugun kallo Fadila ta masa tana cika tana batsewa. Ke ta zo ki zo ki share mana ɗaki, ki wanke mana kaya, sannan ki ɗora mana abinci. Dan maciya ne mu, daga ci sai kashi. Haka muka iya. Yayi magana yana dariya shaƙiyanci yana shafa cikinsa. Yana gama faɗa ya fita. Wani guntun dariyar mugunta Fadila ta miƙe cike da ƙarfi a jikinta. Ta zare hijabinta ta wani wulƙita idanuwa wanda suka sauya kala zuwa girin. Tafiya take kamar doki babu ko ɗingishi, wani sabon ƙarfi ne ta ji ya zo mata ta fita zuwa falo. Ta tsaya tare da kama ƙugunta tana kallon su. Ta baya ɗaya bayan ɗaya take kallon suna kallon TV suna shewa, duk ban san da fitowarta ba. Toshe kunnenta ta yi ta saki wani gigitaccen ƙara wanda ya fito da amsa kowa da amo mara daɗi. Gaba ɗaya suka tashi kowa ya shiga neman wurin mafaka domin sun ji ihun kamar tara a rado. Duk ƙofar da suka taɓa a kulle take gam, jikinsu yana karkarwa. Wani dariyar shaƙiyanci ta saki tana ƙyaƙyatawa. Gaba ɗayansu suka mai da kallon su gare ta cike da tsoro da mamaki. Fadila ta samu guri ta zauna bisa kujera ta ɗora kafa ɗaya saman center table, fuskar na a tamke babu annuri. Gamzaki ne ya taho da azama, ke tashi daga gun kafin ɓaɓɓallaki. Ya yi maganar a tsawace, bai rufe baki bai ji saukan mari a kuncinsa, sai kuma ya shiga jin saukan duka ta ko'ina. Sauran ma suka fara jin saukar duka, suka sanya ihu domin jin azabar duka. Duk ihunsu iya falon ne, babu wanda yake jin su. A gigice duk suka dawo gabanta suka tsuguna suna kuka. Da hannu ta nuna Gamzaki ya miƙe tsaye ya je jikin bango ya shiga kuma kansa, nan take ya fashe ya shiga zub da jini. Sauran ma duk haka ta musu. Saboda tsananin azaba sai da suka saki fitsari a wando. Miƙewa ta cikin daka tsawa ta ce da babban, ku zo nan dukkanku. Da gudu suka zo jikinsu na rawa. So nake duk ku share min gidan nan, ku wanke ko ina, sannan ku zo ku ci abincin da zan dafa muku. Jikinsu na bari suka taye suna rige-rige har suna karo da juna. Kowanne ya shiga aiki ba ji ba gani. Gidan ƙato ne mai ɗauke da ɗakuna kusan biyar da ƙaton falo. Sai da suka yi duk aikin kafin suka dawo suka zube a ƙasa. Suna rawar baki, duk sun yi wani iri. Da ka gansu ka san sun wahala sosai. Kallon su ta ɗaya bayan ɗaya kafin ta miƙe ta ɗauko ƙaton wata tukunya ta dire musu a tsakiyar ɗakin. Kabila ne ya shirya musu abincin a cikin minti 10. Gashi ku cinye tas, kar ku rage min komai. Kallon kallo suka shiga yi, kamshin abincin ba daɗi kamar mutum ya yi amai. Cikinsu ne ya soma kuka tare da tashin zuciya. Ba za ku ci ba ne ko sai na kashe ku kun huta ga baki ɗaya? Jiki na rawa suka fara ci. Shinkafa ce fara an haɗa ta da manja da gishiri sai uban yaji da aka cika a ciki. Kuma shinkafar kamar an jiƙa ta ne, ba dafawa aka yi ba.
Da ƙyar suke haɗiyewa suna ci suna hawaye. Sai da suka canye tas suka zube a wurin suna nishi. Gaba ɗaya cikinsu ya kumbura ya soma ƙugi. Gamji ne ya miƙe yana rawa kafa zai je banɗaki. Kai, zauna, ta yi maganar cikin daka tsawa. Dan Allah dan girman iyayenki ki yi haƙuri. In ban yi kashin nan ba, mutuwa zan yi wallahi, cikina kamar ana hura wuta. Ya ƙarasa maganar yana kuka. Ka mutu mana, ta faɗa da ƙarfi, wanda duk sai da suka toshe kunnuwansu. Nan take suka soma jin iska na busa su, haka har bacci ya ɗauke su a wurin. Fadila miƙewa ta tana wani layi ta wuce ɗaki da ta gani a buɗe. Gado ta gani ƙato an lailaye shi da zanin gado, sai kawai ta faɗa ta soma barci. Abdul bai je wurin Aliya ba domin ya san Fadila ba ta Abuja. Ya ce wa Ami haka ne domin kar hankalinta ya tashi. Don haka makaranta ya wuce, sai azahar ya dawo gida. Ya sami Imran yana zaune. Ya kalle shi cikin kulawa. Uncle, ya kamata ka yi wani abu akan ɓacewar Anti Fadi. A gaskiya ba na so Amina ta shiga matsala. Domin kai ka fi kowa sanin inda take, don Allah ka yi wani abu a kai. Bro, ni ma kullum cikin tunanin wannan lamarin nake. Ina buƙatar sanin halin da Fadila take ciki. Na fi ka damuwa da lamarinta, amma zuwa dare za mu fita domin in gudanar da bincike akan hakan. Yauwa, gara ka motsa, Allah ya kai mu anjima. Amin. Ka amso lambar da aka sa ka ne? Ban amso ba domin na san anti bata Abuja. Ok, ba matsala, tashi ka je kai mata bayani. Ka shilla mata wata ƙarya don na lura ƙarya ba ta yi maka wuya, Abdul. Yanzu kuwa zan je kafin ta zo nima, amma fa ni ba na ƙarya, sai dai na faɗa ba daidai ba. Ya fita yana dariya. Ami tana ganin Abdul ta ce, "Yauwa yaro na, zo ka bani labarin ya aka yi. Ka karɓo lambar Sa'adatin?" Ami, na kira ban same ta ba, wayar a kashe, kin san in suna aiki ba sa amfani da waya. Yayi shiru yana sauraron me za ta ce. To shikenan, ni dai wallahi na kasa samun nutsuwa. Ɗazu na yi waya da Kausar, ita ma ta ce ba ta samun wayar Fadila. Ami, ki daina ɗaga hankalinki, insha Allahu tana cikin ƙoshin lafiya. To Allah ya sa hakan. Tashi ka ɗebi abinci ka ci. Momi tana zaune jingine jikin fulo, Farida tana ba ta abinci a baki. Farida, wai har yanzu ba a samu labarin Inna ba? I, ba a samu labarin ta ba, ɗazu ma da kina bacci Daddy ya tafi gurin 'yan sanda. Daga can zai wuce kasuwa. Shiru ta yi, zuciyarta na yi mata wani irin, hawaye ya gangaro daga idonta. Farida duk jikinta ya sanyi. Momi, ki daina kuka, insha Allahu za a ganta. To Allah ya sa. Su Gamzaki sai da suka ci baccin awa guda kafin suka farka, suka soma zariyar shiga toilet kamar za su fitar da hanjin cikinsu, wasu ma har da amai. Duk sun galabaita sosai, jikinsu ya mace babu laka. Suna son tuna abin da ya faru ɗazun amma sun kasa tuno komai. Gamzaki yana zaune ya kalli Usama. Mu me yake faruwa da mu ne? Me muka ci da duk muke ta zawo haka? Kaga fuskar ka kuwa duk ta kumbura. Ni fa tun ɗazu na kasa gane komai. Oga, kai dai za mu tambaya shine kuma za ka tambaye mu? Ka je ka duba fuskar ka a madubi, gaba ɗaya ka sauya kamanni kamar horo. Ya yi maganar yana dariya. Wani duka ya kai masa, Usama da sauri ya goce yana dariya. Fadila ita ma ta farka ta zauna bisa gadon, kanta na sara mata sosai, duk jikinta ya yi mata tsami. Kara kainar da suke a falo ya sa ta leƙowa ta ga abin da suke yi. Duk falon ya yi kaca-kaca, sai ta koma ɗakin da ta kwanta tana tuno da Inna wacce ta bari ita kaɗai a gidansu. Ga kuma Imran da ta bari a hotel, tana tunanin ina zai nufa. Da haka wani sabon baccin ya ɗauke ta. Da daddare Abdul sun fita da Imran a mota cikin dabara. Jabrod suka wuce gidan Daddy, suka yi fakin ƙofar gidan Imran. Ya karanto ma Abdul duk tambayar da zai yi wa mai gadi. Sannan ya fito ya nufi bakin gate ɗin. Ya ƙwanƙwasa, mai gadi ya buɗe yana tambayarsa wanda ya zo nema. Amma Alhaji Murtala yana ciki kuwa? A'a, yana asibiti wurin Hajiya, ta yi hatsari. Ayya, wani asibiti suke? General Hospital. Na gode. Sai ya sallama da shi ya dawo. Yana shiga mota ya tada ita suka wuce. Uncle, ban samu damar yi masa tambaya ba domin ya ce suna asibiti. Hajiya ta yi hatsari, suna General Hospital. Subhanallah, Mummy ta yi hatsari. Allah ya bata lafiya, mu koma gida kawai. Haba uncle, ya zaka ce mu koma gida mu da muka fito neman Anti Fadi? To Abdul, ta ya za mu neme ta bayan ba mu da masaniyar inda take? Dama ina fatan samun Daddy ne, kuma bai kamata ne masa magana yanzu ba. Amma me yasa kake ɓoye kanka? Ba ka son a ganka. Sannan su waye suke bin ka? Na tabbatar wanda suka sace Anti Fadi suna da alaƙa da kai.
Imran ajiyar zuciya kawai tare da guntun murmushi, bai ce mishi komai ba. Dole Abdul ya juya akalar motar ba don ransa ya so ba. Suka koma gida. Bayan kwana 3 abubuwa sun faru da yawa, wasu kuma suna kan faruwa. Inna ta gama sarewa da dawowar Fadila, ta shiga zargin Fadila ta haɗa baki da su Fadila ne sun sace ta. Sosai ta shiga damuwa, ba ta da hanyar guduwa domin gidan a rufe yake. Ta yi kuka har ta gaji, kuma ko ta yi ihu babu wanda zai ji ta. Haka ta zauna zaman kaɗaici da damuwa har kusan kwana 4. Dole ya sa ta saki ranta ta ci gaba da rayuwa. Ta yi girkin ta ta ci ba da daɗin rai ba, har ta soma sabawa ma da zaman kaɗaici. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.